Malaman fassara mafarki sun ce makiya ne. Idan mutum ya mafarkin sun hau jikin shi, in sun cije shi, ya nuna kawo wasu makiyan shi za su yi mashi wani sharri. Idan ko ba su ciza ba dai, ya nuna cewa kamar yana fuskantar makiya ne. Eh.
To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mece tambayar ki kai tsaye?
Ina tambaya ga malam da Allah, shekaran jiya na kwanta na mafarkin wata ƙauna ta ce, gaskiya ƙauna ta ni ina da juna biyu, ita tana da juna biyu.
Na'am.
To sai ni mafarkin ta taho inda take ta ce ta ce wanci ne ce wata ita ce da Allah taho ina gayyata ki ce maulidin manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sai mu shirya, sai mu fita mun ka tafi. Muna zuwa mu dai aka jira da mu da ita wurin maulidi, kuma malam wallahi da azumi da shan ruwa.
Na'am. To a zahiri kuma kina da juna biyun a zahiri?
Yanzu haka ko yanzu haka magana da nake ni ina da shi dangane annan ita ma haka, kuma muna ta addu'a dai Allah dai ka je raba mu lafiya. Sannan malam na biyu kuma wallahi shi kuma wanga shekarar jiya na ku shi na kwanta ni wani dai ina karatu Allahumma inna nasta'inuka har ƙarshe da amanar rasulu da Allahu la ilaha illa huwa da laqad ja'a, haka ma mulkin ina yin su gaskiya. Allah suna da
Na farkon.
Kina ji na farkon?
Na farkon.
Yana tambaya akan na farko.
Eh. Na ji ta ce an ta wurin maulidi ko ta yi azumi, tana da azumi?
Da baki da kuka tafi wajen maulidi na farkon da kika ce da azumi a bakin ku kuka ce?
Awo, da azumi ga baki na ita, azumi ga bakin ta ga azumi irin haka mauludi da mun ka zo muke aka jira mata ga ana ta maulidi duk da shan ruwa irin kudurar nan ta yi kusa.
Na'am.
An ka ce ga su sunan sun taho kawai ana jira maulidi aka jira a fara rabon abinci haka da na maulidi.
Na'am. To malam an ji
Ta ji ta to wannan mafarki yana da huskoki da yawa, kuma ina ta tunanin wace ce a tata ciki. Shi mace da take da ciki ta yi mafalkin ga ta tana da ɗauke da azumi, to su malaman fassara mafalki suka ce yana da huskoki da yawa. Idan misali tana da wata damuwa wadda take roƙo Allah kanta, yana nuna samun ijaba ne, domin shi wanda yake da azumi ga bakin shi yana da bonus na wata addu'a wadda Allah zai amsa mishi. Ga kowane mai azumi yana da wata addu'a da Allah zai karɓa mishi lokacin da yake ɗauke da azumin. To sai kuma huska ta biyu, Maryam alaihi salam, lokacin da ta ɗauki ciki Annabi Isa alaihi salam kafin haihuwar shi, Ubangiji ya ce in mutane suka zo mata da wata magana ta ce inni nazartu lirrahmani sauma. To shi a soma abin da galuga ta larabci kame baki daga ko ci ko kuma kame baki daga wata magana. To kuma ita ta ce tana da ciki, in irin wannan ne yana nuna kamar in Allah ya samun ɗa namiji ne. Domin ita Maryam bayan ta yi wannan maganar, to kuma ta haihi Annabi Isa. Ba Ubangiji ya mata umarnin wannan. To shi mauludi da ta ce sun tahi, a shahidi mai ƙarfi ake aiki da shi, azumin nan da kuma wannan buɗe bakin da sun ga sun yi shi ne ya tasiri cikin mafalkin. Don haka yana nuna Allah da ko dai samun ɗa namiji ko kuma in tana da wata addu'a da ta yi kan wata buƙata Allah ya karɓa. Shi kuma karatun waɗannan addu'o'in da ta ga ta yi duka suna nuna za a haihu lahiya lau. Don addu'o'i ne na tsari waɗanda suke da kariya ga ɗan adam.
Masha Allah. To algabta malam, wannan daga shafinmu na Facebook kai tsaye ya ce, malam na yi mafarkin na je masallacin Juma'a sallah, sai na ga liman yana huɗuba. Na zauna ina jin wannan huɗubar, amma kafin na zo masallacin wani ya tare ni da faɗa kuma ya fi ƙarfi na, amma bai yi nasara a kaina ba. Ina da buƙatu, ina roƙon Allah Ubangiji ya biya min. Malam, ko wannan mafarkin na yana da fassara?
Eh, yana da fassara. Mahallin shahidi na mafalkin shi wannan da ya faɗa ya so ya faɗa da shi da kuma tafiyar shi masallacin Juma'ar. Su wanda ya so ya faɗa da shi, kamar mafalki yana nuna cewa akwai wata damuwa, yana fuskantar wata matsala. Amma kuma tun da wannan bai fi ƙarfin shi ba, bai samu nasara a kan shi ba.
Duk da ya fi ƙarfin shi a zahiri.
Ya fi ƙarfin shi ga zahiri, ya nuna wata matsala ce yake ciki wadda ta rinjaye shi, amma zuwa masallacin ne ya saurari huɗubar da kuma cewa wagga yau ranar Juma'a ce, Yana nuna biyan buƙatar shi, ya nuna yana cikin wata matsala kuma yana roƙo Allah, kuma Allah ya biya mishi buƙata. Domin ita Juma'a, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin sa'a, cikin Juma'a akwai wata sa'a, ya ce duk bawaye daidai da wannan sa'a ya roƙi Allah, Allah zai karɓa mishi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da hannun shi, ya ce wannan sa'a fa yar kaɗan ce, ba ta da yawa. To don haka sai malaman fassarar mafalki suka ce duk ma'abuci buƙata wanda yake da wata buƙata ya mafalkin ga ranar Juma'a ta yi, to in dai yana addu'a ana nuna an karɓa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana lokaci ba, cewa a cikin ranar nan akwai wata sa'a wadda duk wanda ya roki Allah, Allah zai biya mishi buƙata.
Allah Ubangiji ya sa a dace. A masu sauraro, shirin fassarar mafarki kenan ake sauraro kai tsaye daga nan Iconic FM mita 104.5 a zangon FM tare da Sheikh Aliyu Yakub Kofarawa. Lawayin da ake kira mu dai shine 07075134242. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da aiki.
Barkan mu dai, mecece tambayar ka kai tsaye?
Na'am, ina gaida malam.
Na'am, malam yana jin ka, mu je.
To da Allah nuna na yi mafarkin na ɗauki littafi na zanna makaranta haka.
Muna jin ka, muna jin ka.
Na ɗauki littafi na ina makaranta nan sai in ma ko wata makaranta ta babban malami namu.
Na'am.
Na ɗauki littafi na Ƙur'ani zan na makaranta, ina nan kan hanya na kai gidan wani magajin mu haka, sai ni gamu da wani shi kuma babban yayan mu wanda ya rasu bayan wata 3 haka.
Na'am.
Zanne bakin gidan. Zanne bakin gidan yana gwada min cewa ai wai yana ɗan zama na rin da kewan marigayi mai gidan. Cewa da shi wancan wanda aka gidan ba shi ya rasu ba, amma ga mulkin shi ya rasu.
Na'am.
Sai na ga wannan yayin namu zanne bakin gidan. To bayan haka kuma sai ni ci gaba da tsaya ta zuwa makaranta.
Muna jin.
Na kai makarantar mu kenan ta gefen ma haka, sai ni cimma an yi dandazon sabbin tabarmi haka an shirya ta. Ɗalibai suna karatu, amma ainihin ina magana da nake da kai mallamin ya rasu, ainihin mallamin, amma dai kuma shi halifa ne da yake karanta da mu nan muna zazzanni haka. To ko ni zo ni cimma tsayin ɗaliban wancan malamin duk suna nan gaban wani halifa ɗin ana zazzanni ana karatu, ƙananan almajirai da manya masu littattafai.
Na'am.
To sai ni zo ni zanna haka in buɗe in ba su a buɗe littafi na a haɗa min karatun Qur'ani, dan gehe sai ni ji ɗaya wancan tsohon malamin wanda ya rasu. Ainihin mai makaranta sai ce mini, "Wani na?" Sai ni ce mishi, "Awo, ni na malam." Ya ce, "Kai da wa kake je, kai da wa na kake tare da kai?" Sai ni faɗa mishi wanda muke tare da shi ga mu da wuri guda. Sai ce, "To kun waiwaya bayan ku?" To wanda muke tare da shi shine ke kun ba, sai can dai ce awo, kamar ina ɗan rawar jiki hakan ga na ɗan ji kamar na ɗan razana, saboda ko a cikin mawarkin na mamaki, saboda na san yara sai ni mamakin gashi mun gani wurin.
Na'am.
Na ce min, "To kun waiwaya bayan ku haka?" To sai na ce mishi awo ni, amma da mutane da shi ya ce kun ba. To cikin ana hakan sai ni kowa ya kama karatu ne, sai ni kama karatu suratul Juma'a.
Na'am.
To ina cikin hakan sai na ko suna nake neman malam da Allah yana da abin ga abin cikin.
A aikin me ka kai yanzu?
Aikin me kake yanzu?
Kasuwanci ko aikin gwamnati?
A to ni gaskiya mai lalura na kamar lalurar rashin gani, matashi ne ni haka, ina riƙe sana'a ta kamar ina yanka irin kankana da sauran wasu abubuwa haka ne, amma dai a taƙaice ba wani aiki nake ba.
Kana fuskantar wata matsala yanzu? Akwai matsalar da ka damun ka yanzu?
Ai ya kashe wayar ya tafi.
To wancan dai mafalkin da ya ga wannan wanda ya rasu ya taho ga gidan wanda ya ce yana nan da ran shi. Wancan wanda ya rasu ya to yana nuna kamar wancan mai gida ya rasu. Ka fahimta?
Na'am.
Tambayar shi ta farko.
Eh, tambayar shi ta farko, ai gidan da yayan shi ya gani a gidan wani wanda ya rasu. Shi ainihin mai gidan yana nan da rai, amma yayan ya rasu.
Eh, madalla, sai to gidan mai ran.
Na'am, eh, sai Ya zauna.
ya zauna.
A sai ya tafi gidan malami kuma. Mafarkin kamar ɗaya ne amma abu biyu ya faru daban-daban. Da ya tafi wani gidan malami inda suke zuwa suna ɗaukan karatu. Shi kuma nan gidan malamin ainihin malamin ya rasu.
A na san da wannan.
Yau to kafin Na'am.
Kafin mu kai wancan ai. Ai da ya ce shi wannan shi.
Na'am, ya rasu.
Da ya taho ya rasu sai ya taho gidan wani ya zauna nan, kuma alhali mai gidan yana nan da rai ne, amma cikin mafarki aka nuna mai wannan mai gidan ya rasu.
Na'am, eh, haka.
Cikin mafarki shi ba za mu faɗe shi ba.
Ƙwarai da gaske haka. Na'am.
Akwai ka'idodin da a tattare ga su malaman masu fassarar mafarki.
Na'am.
Sai mu koma ga Wancan wanda ya ce ya zo makaranta yana karatu, sai ji sautin shi wancan.
Wancan ainihin mai makarantar.
Mai makarantar.
Na'am.
To abinda a shahidin da ɗaya ke da ma'ana cikin mafalkin karatun suratul Juma'a.
Na'am.
Ita duk wannan abin da an ka shirya da ganin shi wannan wanda ya rasu ya yi magana da taron mutanen da ya gani, abu biyu ne. Wannan halifan dai wanda ya gadi wancan ya nuna cewa in Allah da zai samu ɗaukaka, don cewa ya ga hatsin almajiran wancan sun taho wurin.
Na'am.
Shi an mataki na farko ɓangaren shi wanda a magadin wannan malamin. Ɓangaren shi mai mafalkin, su malaman fasara mafalki suka ce ita suratul Juma'a, idan mutum al'amuran shi suka lalace, in yana kasuwanci ko yana wani abu al'amura suka lalace, sai mafalki yana karatu suratul Juma'a, to ya nuna Allah zai tattara al'amuran shi za su gyaru. Kuma sun yi amfani da luga ta Larabci, kalmar Juma'a an ambace ta ne, an ka ce Juma'a lijtima'in nasi fihi, domin haɗuwan mutane cikin wannan yinin. Domin ita ranar Juma'a kowa zai haɗu wuri guda, da nesa mutum zai towa sai su haɗu masallaci guda a yi sallah. To sai suka ce idan mutum ya mafalke yana karatu suratul Juma'a, to yana nuna cewa in al'amuran shi sun lalace, to ya nuna cewa Allah zai gyara al'amuran, za su haɗu.
Masha Allah ta'ala ya sa dace. 07075134242. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam da Allah. Ni sani mahalkin irin haka dai na haihu, to cikin satin da na haihu. Sai ni mahalkin ɗan gada na haihuwa. Wai na ga shi ya faɗa cikin ruwa haka kamar gulbi. Amma ina ganin wuyan shi haka, bakin wuyan shi dukkan shi bai shige ba.
Na'am.
To amma kuma ainihin wurin da na ga ya faɗa amma ba gulbi na ba ga zahiri.
Amma dai cikin mahalki an nuna gulbi na go.
Amma a mafarkin an nuna miki cikin gulbi ne.
Eh.
To shi za a aiki da shi.
Na'am.
To malam da Allah kuma mahalki na ne.
A'a, bari mu ƙare da wanga tukuna.
A'a. wasu dama ko?
Mu ƙare ma dai da wanga.
A to a tsaya ki ji ya tambaye ki.
Da ya faɗa kice wuya ne ɗaya ki gani, to sai an kai a'a.
Yana tambaya. To sai aka yaya.
Ni dai gaskiya na farko.
To sai ki tsaya nan sai an baki, sannan ki an baki amsa tun sannan ki ƙara wani.
Na'am.
To ya
Yaron, saurara kake kashe waya. Yaron ya kai wata nawa?
Yanzu. Ko da ni mahalkin.
Yanzu wata ne nawa?
Wallahi yanzu ka yana da shekara 5.
Yaushe kin halkin?
Radda satin nan da na haihu.
To ya kina iya tunawa ya yi rashin lafiya wadda ta yi mai tsanani sosai?
To gaskiya ko kwanaki ya masassara haka, don wallahi ya ban tsoro har da irin dai jijjigi jijjigi ɗin nan dai haka.
Eh, shine.
Na'am.
Eh, shine yana nuna dai rashin lafiya ta zai mai tsanani sosai. Da ke ga ya nuce ciki gaba ɗai, to nan na suka ce ba shi da kyau. Amma dai in an gani ke ga kina ganin ɗaya wuya ne, ya nuna rashin lafiya ta zai wahala sosai, amma dai zai ji dama daga baya.
Na'am. To mu
To Allah malam, sai wai uwata sakamakon wai irin haka tana ba diyarta kashi.
Da mi ta ka bugunta, da hannu ko da bulala?
Da bulala.
Diyarta shekara ta nawa?
Gaskiya budurwa tare akalla ta shekara 20 har da wani abu, kuma tana yawan sai maimaita maholkin.
Eh, haka ne. To kamar ɗayan biyu ne. Ko dai ita za ta yi ma ɗiyarta nasiha, don su malaman fasara falki sun ce bugu da bulala yana nuna cewa kamar nasiha ce za ka faɗa mutum abu kaza ba daidai na ba, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza. To mafalkin huska biyu yake gare ta. In ma dai za ta yi mata nasiha kan wani abu da ta kai, ko kuma ana yi mata ishara da ta yi mata nasiha kan wani abu. Ka fahimta? Ko dai za ta yi mata, ko ana nuna mata ta yi mata, ta yarinyar tana wani abu wanda ba daidai ba, ko kuma a'a za ta yi mata ne kan dai ta nuna mata abubuwan da ya dace da waɗanda ba su dace ba.
Na'am.
Shi ne kawai bugu da bulala wajen malaman fasara mafarki ya nuna nasiha ce.
Na'am. To wannan kuma a shafinmu na Facebook mace ce ta ce, "Assalamu alaikum, fassarar mafarkin da nake nema shine na ga an bani kyautar takalmi. Kuma Haka.
Ba ta da aure. Mijina za ta samu. Allah su malaman fasara mafarki sun ce takalma ga mace wadda ba ta da miji miji ne, ga namiji wanda ba shi da mata matacce, ga ɗan kasuwa ko ya nuna tafiya ce wajen kasuwanci, wajen harkokin kasuwanci.
Na'am. To Allah sa a dace. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa.
Mai je tambaya, mai ce tambayar ki kai tsaye?
Tambaya ta ita ce malam, na yi mafarkin mai gidana lokacin, amma gidan da mun kai zama.
Na'am.
Sai ni mafarkin haka akwai kamar ƙofar baya. Sai ya ce min in tashi mu tafi can mu.
Na'am.
Ban ji ba.
Irin mu ɗan zauna wurin shan iska na haka.
Eh.
Muna tahowa sai mun ga tumaki barbaro tas. Da tumaki da guda.
Na'am.
Barbaro tas.
Na'am.
Sai ya ɗan sai ya ce mini da tumakin ga a ce nama na da mun ya haraka.
Na'am.
Irin haka ya ce haka kamar cikin almara, amma kuma daga zahiri cikin mahalkin namu.
Na'am.
Da zahiri namu.
Na'am.
Sai dan ya ɗan kwanta haka ran. Kamar ya ɗan kwanta haka ran sai ya ɗan rufe. Yana kwanta sai dai kuma da saman gabani kamar bai da riga haka. To da bisan gabani har abin da ya ciki ne sai kuma na ga wata irin dawa fara. Fara tas. Ban san wanda an kai ba, ni dai na ɗaya ga ta. Ga ta nan fara tas dawa. Fara.
Na'am.
Sai na ɗaya haka ina ɗan kakkaɓa mai. Akwai ɗan abu na ina kakkaɓa mai kuma dawa ga sai ta ƙi ƙare.
Na'am.
To da bakin nan dai na kwalka.
Na'am.
To mijinki aikin me ya kai?
Na'am.
Aikin me ya kai?
Mijinki aikin me yake?
Kahinta na.
Na'am. Kafinta.
Kahinta na ku.
Sannan kuma malam ina yawan mafarkin akuyata ta haihu da yawa, ta haihi ɗiya da yawa. Akwai ma harar da ni mafarkin ɗiyan da cikin ɗiyan da ta haihuwa kamar aƙalla 11 ko sama da haka. Cikin ɗiyan kuma sai wata ɗiyar ta haihu duk lokaci guda.
Lokaci guda, eh.
Na'am.
Kina da akuya yanzu?
A yanzu ina da ita.
Na'am.
To tana da ciki ko haka nan ɗaya take?
A'a, ba ta da ciki. Ga lokacin nan ta ma haihu na guda. Guda ta haihu. Ita kuma ina kwanta ni koma mafarkin. Amma waccan da na taɓa yin mafarkin, ita ma an ɗauke ta lokacin da ni mafarkin ba ta da ciki. Amma sai dai na mafarkin ta haihi ɗiya da yawa kuma irin ƙwarai.
Na'am.
To da mafalkinki da namijinki duk ma'anarsu guda. Naki da nashi.
Eh, ki sauka zaki ji a rediyo yanzu, ki koma kan rediyon ki zaki ji amsar da malam zai bayar yanzu insha Allah.
Nata mafalkinta da nashi duka kan ma'anarsu guda.
Na'am.
A su malaman fasara mafalki suka ce su tumaki ko awaki a wajen malaman fasara mafalki cikin kashi 100 kashi 80 duk ma'anarsu guda, sai ɗan wani wuri suka bambanta. Sai suka ce in mutum mafalkin tumaki da yawa samun arziki ne. Kuma sun dogara ga nassi na hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa algana mubaraka, wato su tumaki akwai albarka ciki. Kuma ya ce ma gwaggon shi Ummu Hani'in, ya Ummu Hani'in ittakhizi ganaman fa inna fiha baraka. Yace yake Ummu Hani'in ki riƙi tumaki ki yi kiwo domin akwai albarka ciki. To sai malaman fasara mafalki suka ce in mutum ya mallaki tumaki, a misali tumaki masu yawa, to yana nuna cewa samun arziki ne gare shi. Sai ko ga wasu ɗaiɗaikun mutane suka nuna samun mulki ne kamar 'yan sarauta ko kuma 'yan siyasa. Ita ma kanta haihuwar da akuyar ta ga ta yi kuma ta ce an ɗauke akuyar.
An ɗauke akuyan ma.
Mahallin shahid da yana nuna cewa samun arziki ne za ta yi, ba wai yana nuna akuyar ba ce. Kawai dai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce algana mubaraka, to yana nuna cewa samun alheri na arziki ne mai yawa kamar da su malaman fasarar fulki suka tafi a kan shi.
Na'am, to fasarar ta mafarkin ta kenan ya karkata ne ga wannan tinkiyoyin da ta gani, ba shi da alaƙa da wannan dawar da ta gani, farar dawar da ta ce tana kakkaɗewa.
A farar da ba komi cikin mafalki yake da ma'ana ba. Ai akwai wata ƙa'ida da malaman fasarar mafalki suka cewa wal khairu wa sharru idza tadafa. Wato akwai abubuwa da yawa da alheri da sharri za su iya haɗu cikin mafalki guda. Sun ka ce kai dai babu abin da za ka yi illa fa khudh bi aqwa shahidain. Shahidin da ya ƙarfi duk shi za ka ɗauka, sauran ka yi ta batun su. Eh, dan haka dawa ba ta da muhalli, tumakin masu yawa su adda muhalli, ba dawa ba. Don ita dawa in fassarar ta ce ba ta da kyau.
To bari mu je ga mai kira na gaba kafin koma shafinmu na Facebook. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Kai tsaye mai ce tambayar ka?
Malam, na mafarkin ina fara sallah.
Na malikin ina amon na an zo masallaci ana kira mutane su ba da sallah, sai kowa ya ja baya. Sai na zo an ka ce min wuce zan ba da sallah. Sai na zo na ba da sallah an gama gaba ɗaya.
Aikin me ka kai?
Kana ji? Aikin me kake?
Ɗinki, ɗinki.
Na'am.
Ɗinkin tela. To shi.
To shikenan, za ka ji amsar tambayar ka insha Allah. Na'am.
Su malaman fasara mafalki sun ce ba da sallah yana nuna shugabanci wani lokaci. Mutum guda ko kuma jinsi guda ba a son ya ba da sallah ko shi bisa ga saɓanin malamai na fasarar mafalki suka ce mace. Mace ba a son ta ba da sallah. Idan ta mafalkin tana ba da sallah, ita kam ba shugabanci ba ne, suka ce kamar rasuwa ce za ta yi. Amma wanda yake namiji ne mafalki yana ba da sallah, suka ce shi ma kai ne za a diba a gani menene a matsayin shi. Kamar yana da alaƙa da sarauta ko yana da alaƙa da yin wani muƙami. Shine wani malami daga cikin malamai na fasarar mafalki yake cewa in amma ahalan failil wilaya. Wanda ya mafalki yana ba da sallah, in dai ahali ne ga mulki, ɗan sarauta ne ko wanda ake tsammani ya mulki ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati, sai ya ce fayalil wilaya, to lalle zai yi shugabanci. Amma dai wanda shi kuma ba shi da shugabanci, kamar irin mace, ita suka ce in ta yi mafalki rasuwa ce za ta yi, ko ita bisa ga ƙauli da akwai ka'idar da suke amfani da ita ta fatawoyi na malamai na mazhabobi. Al-Imam Malik ya ce mace ba ta ba da sallah. To sai suka ce in dai wanda yake biyar fatawar shi Al-Imam Malik din ne mafalki haka nan, ta yi mafalki haka nan, to yana nuna rasuwa ce. Su kuma shi Al-Imam Ahmad ya ce mace tana iya ta yi limanci. Shi kuma in masu biyar fatawar shi ce, sai a ce shugabanci ne za ta yi.
Na'am. To masha Allah, bari mu je ko kuma wannan cewa ya assalamu alaikum, ya ce malam, na yi mafarkin matata ta haihu kuma lafiya lau, kuma ɗa namiji, kuma tana da wani ɗa wanda ba a yaye ba a zahiri. Kuma matata tana da jinkiri don wata 4 kuma ba ta da nono, ma'ana bayan ta haihu sai ta yi wata 4 ba ta da nono. A haihuwa ta uku kenan, kuma dukkanin haihuwar da ta yi a zahiri sai ta sha wahala sosai.
Amma yanzu akwai cikin ko babu? Shi ne muka so mu sani.
Amma yanzu ai yana maganar ta haihu ne wata 4.
Ba ta daɗe da haihuwa ba, sai mafalkin gata ta haihu kuma lahiya.
Ba ta daɗe da haihuwa ba. Ya mafarki ta haihu kuma ta haifi namiji lafiya lau.
To ita haihuwa, su malaman fasara mafalki suka ce idan akwai ciki, in mutum mafalkin an haihu an ce a haihi ɗa namiji, sai suka ce mace ce. Idan aka haihi mace sai su ce namiji ne. In babu ciki aka yi mafalkin an haihu, in an haihi mace, sai suka ce samun alheri ne cikin sauƙi, samun arziki ne cikin sauƙi ga shi mijin ko ga matar. In kuma namiji ne, sai suka ce samun arziki ne bayan an nema an sha wahala. Kowane sun dogara ga wasu ƙa'idodi na al'ada waɗanda an ka al'adanta.
To malam, wannan cewa shi ya yi mafarki irin haka kaman jami'an tsaro, wani lokacin kuma 'yan ta'adda, an harbe shi, amma yana cewa kun gani fa an harbe ni, amma shi bai jin ciwon ko da ya ga jini, amma bai faɗa bai komai, amma cewa ke gashi an harbe ni, an harbe ni.
To su halbi da bindiga ko jehi mutum da mashi ko a halbe shi da kibiya ko a halbe shi da bindo ko a ɗauki dutse a jehe shi, duka wajen malaman fasara mafarki ma'ana shi guda. Sun ce ƙazafi ne. Ƙazahi ne za a yi ma mutum. Amma in bai ji ciwo ba, yana nuna cewa za a yi ƙazahin amma ba zai yi tasiri ba. Kuma sun dogara ga nasi na Alƙur'ani da Ubangiji yake wanke Aisha, Allah shi yarda da ita, da Ubangiji zai ambata bai ce ƙazahi ba, sai ya ce wallazina yarmuna almuhsanat. Sai Ubangiji ya amfani da kalma arrami, bai ce ƙazafi ba. To shine sai su malaman fasara mafarki suka ce in ka ga wani ya jehe ka da bindo da dutse, ko ya halbe ka da bindo, ko ya halbe ka da bindiga, ko ya jefa ma mashi, ko ya sa kibiya, duka ma'ana guda ne, kamar dai na nuna ƙazafi ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan layin ina jin yana da matsala. In na ƙara koma shafinmu na Facebook, wannan ya ce Allah gafarta malam, ina yawan yin mafarkin na je Saudiya kuma ban taɓa zuwa ba. Yana yawan yin mafarkin ya je Saudiya.
To niyyar tahi ita Ya faɗi hajji.
Haji. Eh, haji, eh. Haji, yana yawan zuwa Saudiya aikin haji amma bai taɓa zuwa ba.
Ya ga yayi wani abu daga cikin manasik, kuma wani lokaci aka yi.
Iya nan ya tsaya.
To su wajen malaman fasara mafarki akwai ka'idar da suke amfani da ita Akwai waɗanda aka cewa sai cikin wata kaza. Mafalkin kaza in an kai shi cikin wata kaza yana nuna kaza ne, in ba cikin watan nan ba yana nuna kaza ne. Kamar shi aikin hajji, su malaman fassara mafalki suka ce idan mutum ya mafalki ya ta yi aikin hajji, sai a tambaye shi cikin wani wata ya yi. Cikin ayyamul hajji ne, wato kwana 70, watan Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, cikin waɗannan watannin ne wannan mafalkin. Idan ciki ne, suka ce ya nuna aikin hajji ne kada'an, babu wata tantama. Idan ba ciki ba ne, sai suka ce to sai a tambaye shi mi ya ga yana yi cikin manasik, wato abubuwan da ake na aikin hajji. Ya ga yana yin jamra, ya ga ne shi hila Arafa, ya ga ne shi yana yin tsawaful ifada, duka waɗanga abubuwa ne waɗanda ake yi cikin aikin hajji. To in ya ce ba bai gani ba, to sai suka ce yana nuna cewa wannan mutum wata babbar buƙata tashi Allah zai biya mishi. In ko ba gani ya zo aikin hajjin ba, kawai da ya ga kai ne Makka, to sai suka ce in ɗan kasuwa ne, samun arziki ne mai yawa. Shi ne wani daga cikin malamai na fasarar mafalki yana cewa wa Makka ta khairu jammun liman nazal, wato ita Makka alheri ne mai yawa ga wanda ya zo amma ba ya zo da niyyar hajji ko umra ba. Eh.
To akwai wani saƙo na gani ma a shafinmu na Facebook, idan kana bibiyan mu ka jira mu a mako mai zuwa insha Allah za mu karanto wannan saƙon naka, na ga yana ɗan tsayi ne. Mai kira na ƙarshe, wa alaikum salam, kai tsaye mai ce tambayar ka?
To, wani mafarki na karan guda biyu da kuma fassara nan guda na yi mafarki na ɗan hita haka, na dawo cikin gidanmu, yana dawo cikin mahaifiyata a wakon haka ta faɗi.
Na'am.
To ko da haka ni ɗan kira ta bata ansa ba, sai na ga alamun a waje ba ta da raina, sai na tallaba ta haka yana ɗan kuka, sai na ce wani ƙani na haka ya kama ni da ɗauke ta.
Na'am.
Sai ya zan shi sai ya tsaye, sai ya ce ya kama ni. To na ɗan tallabe ta haka in ɗan jaye ta, sai na ga alamun idanun ta.
Idanunta sun ɗan motsa?
Awo.
Na'am.
Sai na ɗaya sai dai ya ce mai wani inda ba mutuwa na ni ba ana kama yin magana ba an kama ba, sai na ɗan falka.
Na'am.
To bayan na falka irin dai ƙarfe 4 haka da rai na, sai na koma komawa kwana kuma sai ne mafarkin ta a jan tana nuna bishara da cewa duk an biya mana aikin umara.
Na'am.
Sai dai mutum guda cikin ƴan uwanmu an cire shi ya ba biya ma ba. Sai na ce mata ko ai kuwa ne ko shi ya fi cancanta a biya mata ta gare mu. To shi na nika son fassara wa ƴan gaba.
Tana da ranta yanzu?
Tana da rai yanzu?
Tana da rai.
Na'am. To shikenan, za ka ji amsa ka yanzu insha Allah tare da malam.
To kamar na biyu ɗin ɗaya yake da ma'ana. Wancan na farkon da ya ce ya ga ta kawar ta rasu kuma ta ɗan buɗe idanunta, shi ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mafalki akwai wanda shi ɗan ne yake sa ma ka yi don ranka ya ɓaci. Kamar a nuna ma an yi mutuwa ko gobara ko wani abu makamancin shi. A shi kuma na biyu da aka ce an biya mishi umra, su malaman fassara mafalki sun ce umra ga luga ta Larabci tana nuhin az-ziyada. To ga wanda yake ɗan kasuwa ne ya mafalki an biya mishi umra, to yana nuna cewa kamar ƙaruwar dukiyar shi ce ta kasuwanci, kamar capital ɗin shi, wato jarin shi zai ƙara ƙaruwa. A wani lokaci kuma suka ce umra tana nuna tsawon rai ga mutum, domin luga tana nuna minal umuri.
Na'am. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin fassarar mafarki na wannan rana, sai kuma ranar Litinin gaba kenan idan Allah ya nufa. A madadin Abbas, ko in ce Nasir Abbas Babi, wanda shi ya saba gabatar muku da wannan shiri, sai kuma Sheikh Aliyu Yakub Gobirawa, wanda bisa al'ada kowane mako shi yake zuwa a takanas ta Sokoto domin amsa muku wannan tambayoyin da kuke gabatarwa na mafarkan da kuka yi. Fatan za a ci gaba da kasancewa da Iconic FM mita 104.5 a zango na FM. Wassalamu alaikum.
طي صدري.